Mu assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Sirrin Ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke lalubo hanyoyi waɗanda akan iya samun ko fuskantar matsaloli a yayin zamantakewar aure, tare da warware ko samar da ko zayyano hanyoyin da za a bi domin kaucewa waɗancan matsaloli, ko kuma hanyoyin da za a bi a gyara matsalolin da aka iya riska a cikin zamantakewar auren. Muna tattaunawa da Ashaka Malama ta Sallah Fatima na Bilisi Baƙo MFR, wato Malama ta Sallah. Kuma kun ji batun da muka tattauna a makon da ya gabata, batu akan yawan mutuwar aure musamman a wannan lokaci. Malama za ta yi sallama a gare ku, sannan mu ɗora daga inda muka tsaya a wancan mako. Malama, barka da zuwa, ga ki ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masu kallon mu a wannan gidan TV na mai farin jini mai albarka.
To alaiki salamu wa rahmatullah wa barakatuhu. Malama, a makon da ya gabata kin yi batu akan wato dalilai da suke haifar da mutuwar aure daga ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata a wannan lokaci. Mu kalli tsari na addinin Musulunci. A ɓangare na addinin Musulunci, shin waɗanne matsaloli ne waɗanda idan an same su daga ɓangaren maza, mu fara kallon ɓangaren maza, wanda idan an same su daga ɓangaren namiji ya cancanta ko ya zama tilas ko kuma babu laifi idan an raba aure?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum. To Malam Bakar, kamar inda ka tambaya, abin da addinin Musulunci ta da ya tsara, abin da yake kawowa in an karo da shi ake raba aure ga ɗa namiji suna ɗan yawa, amma mafi wanda za mu fi gansu akwai kaso uku zuwa huɗu.
Na'am. Na'am.
Na farko, abin da yake ka a rasa a raba aure tsakanin mace da miji, akwai rashin nafaka, wanda ma shi farko ana ce ana yin aure ne a bisa wato menene farko abin da ke dama aure ya shi ne wannan a samu shi da sadaki da shaidu wanda za a zama an ce wakilcin aure sadaki. To a wannan abin raba shi kuma rashin ciyarwa. Idan akwai rashin nafaka, ci da abinci, ba zai iya ci da ita ba kuma zai bata ba, ana raba aure da shi.
Na'am.
Na biyu, idan ba shi da muhallin da zai ajiye ta, ko na haya ko na aro ko ne babu ko ɗaya, nan ma za a raba aure. Na uku, idan ba shi da lafiya ta al'aura kuma ba zai nema magani ko shi ne neman maganin nan, shi ma ana raba aure.
Na'am.
Iya wa'annan takaitattu guda huɗu, al'amarin aure yana faɗa abu da yawa, amma Musulunci kan fi ɗaukan wa'annan guda uku. Yayi harkar nafaka, ita ce take haɗewa da harkar wato muhalli da kuma harkar waɓau, shine saduwa ta aure.
Na'am.
Hanyar ciyarwa inda Musulunci ya tsara, inda ya ci ya ci da matarsa. So haka idan ya ci zai ci da matarsa. In Abin da ya ci ba a ware mata ba.
Abin da ya ci. Ko kaza ya ci a waje ya kawo mata.
Ya kawo mata gida ko dan faka ya dan gutsuro ya saka mata a gida. Na taɓa ganin wani magidanci da yake burge ni.
Na'am.
Idan ka ba shi abu ya ce sai an ɗauke sai dan saka sai ya ga kamar me, hana kasa ganiya, sai ya soke ko ya cinya ce ka ba, ashe wa iyalinsa yake kaiwa. To kun ga wani abu ne mai kyau. Ba kuma an ce ya kai gida abokai ka je kawai ba an ka san ka ci na gida abokai ka maka dariya, inda ya dan canji ka fito, to kin ga mun je jiya ai mun samu wannan iba da mana wani ma muka ci kaji, ke kuma ga eje kifi na ka miki, babu da bi'a. To karanta ne ya kama. Ai idan aka ce wanda abin da ake magana a ci ta abin da ita a cikin sa na gida, ba wanda aka yi mata ya taba a waje ba.
Na'am.
Ya ruɗe in an bashi dan zogale sai ya ga ka dai kamar mahaukaci, ba wannan ba. Abin da ake nufi, in ka ci ka ciyar.
Na'am.
Idan ya ci abinci ya ciyar da ita. An gane ko?
Na'am.
Da haka dole gidansu a samu abincin nan da mace za ta ci, wanda jikinta zai tsaya, a samu lafiyar ba da haƙƙi na aure, da yadda ƙwaƙwalwar ta za ta sanyi ta kula masa da tarbiyyar gidansa.
Na'am.
Wa idan babu wannan, ba ciyarwa, ba kuma hanyar zai ce ka an ce a raba auren nan.
Na'am.
Zai iya ba da saki wanda yake ba mai tsanani ba, ko kuma alƙali ya raba wannan aure.
Na'am.
Na biyu, idan ba shi da mahallin da zai ajiye ta, akwai masu wannan gangancin, a je a biya kuɗin haya na gida kaɗan ko shekara ko wani abu wanda zai zo ya ɗauka.
Na'am.
Idan yau ya biya gida mai tsada aka ƙirƙira aka yi shekara ɗaya, ba shi da ƙarfi ne. Eh, to in ya canja wani gidan ba laifi ba ne, ba mai kashe masa aure. Ya kai ta gidan bulo da bulo, ya zo ya kawo ta gidan ƙasa, abu da iya, amma ya yaudara.
So ake kai abin da zaka iya tun farko, ka ce to umma da abba iyayenta, wannan gida dai shi na kama, ko kuma ba an bikin ko ka ba an bikin ko ka ba bikin shi na kama, amma in mun ɗore da yanda nake so, so nake ci gaba da biyan sa.
Mm. Na'am.
In ko bai yiwu ba, ko ɗan gurinmu da ake gyaran a gida zan mai da ita, babu laifi a wannan.
Mm.
Ko kuma zan iya canja wani, ba laifi ba ne. Iyayen sai su ji su sani. Amma haka nan kawai ba zai iya kama gida ba, ba zai iya gina gida ba, ko ba shi wanda zai ba shi aro na zama na rufin asiri ya ce a ɗauko aure. Musulunci ya ɓata wannan auren, domin ba za ka batta a gidan iyayenta ba, ka ɗora wahalar aure mutum shi yake ɗauka. Annabi alaihi salatu wassalam iya ɗaukar ɗawainiyar ahalinsa na gida kamar da kowane namiji yake ɗauka.
Mm.
Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda a gare ta har tana bayanin cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana taimaka wa iyalansa a wajen aiki na gida, har yake cewa khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum iya li ahli iya cewa khairukum mafificinku shine wanda ya fi alkhairi li ahlihi ga ahalinsa.
Na'am. Mm. Mm.
Yace wa ana khairukum li ahli, ya ce ni kuma ni na fi ku kula da iyali. Ma'ana duk wanda yake mafificin ɗa namiji, wanda ya san ciwon matarsa, isan farin cikinta, isan damuwarta, isan kiyaye mata, ko ɗaki yake zuba bai zai kai ta ɓangaren ba.
Mm.
Idan ɗaki ne yake ɗigar ruwa sai ya kata gun da ba ɗiga, shi ya zauna kusa da yake ɗiga ɗin, shine ya tausaya, ya san me yake, saboda amana ya karɓo.
Mm.
Ba a halatta masa wannan mata ba sai da kalmar Allah.
Na'am.
Dan haka ka gani idan ya kasance cewa ba zai yi wannan ba, shi ma aurensa batilin, za a iya ɓata wannan auren nasa. Alƙali zai iya ɓatawa, kuma shi a masa umarni ya sake ta.
Na'am.
Sannan na ukun da nake faɗa waɗa'u shine saduwa ta aure take yawa wasu a matsaloli a yanzu, wanda muke fata matasa ku yi haƙuri, magana ɗan nauyi, ku dinga kula da kanku.
Mm.
Kuna naɗaccin abu mai maiƙo, kuna naɗaccin abu mai kayan majina da su dankali da sauransu, amma ba ku da ƙoƙarin shan maganin majina ko abin da ya warware muku wannan matsala. Sai ka ji wani yaro zai aurensa iya neman maleji abin da taimaka masa a harkar wannan ɗinsa. Kuskure ne wallahi. Abin da ya kamata isha na lafiya, yaro namiji ɗan ƙasa da wato 30, ɗan ƙasa da 30 haka zuwa ga 30 da bai kamata ya sha wani abu na ƙarfi na uwa na maza ba. In ya ga ya samu rauni, lafiya ce ba shi da ita. To sai su zauna, ko in magana ta sanyi sai a ta ba matan magani, shi ya ƙi sha, sai abu ya ƙare ta bashi da zaren banza a jikinsa, kuma zai ta kame kame ya dinga faɗa shi an rena shi mai.
Mm.
Idan ba zai biya wa mace buƙatar aure ba, shi ma aka ba shi lokaci ne magani ya zo ya kasa, ana ba shi wani lokaci wanda shari'a ta ware, wanda a nan ba ne bayyana muku shi hukuma, alƙali shi yake bayyana wannan, domin ana ba da daraja daraja irin wa'annan ɗin. Saboda haka za a iya kowanne zai ce shi yana samun lafiya kamar ko sai bayan wata ko wannan ko wata biyu ko sati, wannan wanda ana masa abu ana haƙuri.
Na'am.
Wanda ba zai taɓa samun lafiya ba sai an wata 4 ba zai kula mace ba, ana raba aurensa.
Na'am.
Amma in neman magani ne ana lallaɓa ta ba ta haƙuri har aka yi shekara, amma fa an ba mace wannan ɓangaren, a ce ta nemi maganin shekara ɗaya ba samun mijin zai iya rabuwa da ita. To shi ma namijin haka kazalika. Dan haka zaka samu cewa namiji ba zai iya iyalinsa, wani zaka gani ya zama wato da yus ba shi da kishi, sai ce wai shi bai wannan wa iyazu billahi dan samu wani abu ya ɓata rai, wai shi yanda Allah son ta yake, amma komai ta zama ta aikata shi ba ta damuwa.
Mm.
Ina Allah a cikin wani, ina kiyaye, ina kishi.
Mm.
Shi bai hana matar shi duk abin da ta ba, amma ta yi rufa ma asiri, ta zauna ta rufa ka a gane cewa ba shi da mace a gida. Kun ga wannan yayi kuskure. Tun da ƙuruciya idan aka ba ɗaga aka fara ganin wannan matsalar ta fara samuwa, a yi haƙuri. Nan ma bayanin zan faɗa da nauyi. Namiji ne yake da ƙaramar al'aura, ka tashi ka ta ɗan raguwa, tsawon ta na raguwa, to kana da matsala. Ko haka tana ya musha saman ta wani fata fata, ko kana ganin kamar saba saba, alama ka fara samuwa. Ko ka wayi gari gefe idan kana fitar da kumfa, ko idan kana fitar da ja da makamancin su, ko kuma ka ji nan da nan daga bayan ka iyaye wanƙagiya yana sanyi zuwa gwiwarka, to maza ka nemi abin sha basir da maganin sanyi a sha, dan kada ka zo kana ganin matarka sai abu a raba ka da ita. Ko kuma mace ta zo kusa da namiji shi ke gudun ta, ma'ana tana matsowa yana ƙara gaba. Kun ga cewar aure ba zai yiwu ba, domin ana gudun shi kullum ana toshe hanyar da fitina kar ta shigo. Domin in an ya ce gidansa da abinci da abin sha, kamar da iyaye su ce ga abinci ga abin sha komai, sai ta yi haƙuri zauna, akwai matsala a wannan abin.
Mm.
Sai dai in an samu ita ma matar ba mai damuwa ba ce, to wannan aure za a yi masa duba, ana kallon tafiyar takun matar kuma ana kallon tafiyar takun miji na gida har a samu magani. In kwata ba za a samu magani ba, shari'a ta ba da dokokin a duba wannan aure. Da haka wannan iya kawo mutuwar aure a tsakani na ɓangaren wa'annan kenan. Sannan idan aka samu namiji yana yawan dukan mace, ba shi da tausayi a kanta, Shi ma hukuma, shi ma musulunci na raba wannan auren.
Mm. Mm. Na'am.
Wanda zai kama kawai idan ɓata wa zai huce kan ya mace, ba inda aka kawo shari'ar dukan ya mace a sai a gun da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ibada gurare hawa hawa na cewa na farko ɗa namiji idan aka samu mace shine a nushuz za ta maka wani shuz, za ka fare mata wa'azi matakin farko.
Mm. Mm.
Idan ba ta ɗauka ba ka yi mata wa'azi sai ka ƙaurace mata ga kwanciya.
Na'am.
Amma fa kun kwanciyar ma ba fita za ka yi daga ɗakin ba, za ta zauna a nahiya guda kana nahiya guda. Wasu malaman ma suka ce a'a za ku zauna a haɗe, su suka fi kuma ƙarfi wannan malaman, a haɗe shimfiɗa ɗaya. Wani ma ice daga cikin mai ƙara bayanin ice ana iya ma kamar kusan ma yi mata wasa kuma a rabu da ita don dai a ɓata mata rai. To idan aka ga wannan bata san me take ba, to a ɗauki mataki na uku, shine wanda shari'a ta ce za a dake ta, amma dukan gairar mubrahi, za a dake ta duka ba mai cutarwa ba. Kun ga a nan kaɗai Allah yi magana dukan mace, duka ya ce gairar mubrahi, ba wanda zai fasa mata fata ba, dukan da za a ɗan sassa mata kaɗan kaɗan dan bibbige ta ka sama sama. Dan ni na sha faɗan ce idan ka ga mace ta saka mijinta ya dake ta ko da carbi na ce to lalle wulaƙanci ya ga wulaƙanci, abin da ne ba mai kyau ba ne, bari in zo in gyara. So da haka wa'annan su ne hanyoyin da musulunci yake aka samu miji iya jibgan mata shi ma iya ci wancan matakin za a iya raba auren su.
Na'am. Kin yi maganar sadaki.
To sadaki da muka ɗauko shi, idan namiji zai auri mace dole sai da shi, in babu shi ma babu aure, idan babu shi babu aure.
Mm. Na'am. Mm.
Sai haka dole ne a sadakin, kuma sadaki ana ɗaukar shi a fuska biyu. Fuska ta farko ana iya ba da shi, shine ake ce masa wato lakadan, kamar da Bahaushe ce ana ba da shi ne wato muƙarranan wanda yake shi a ƙarar ana ganin shi a bayyane, ya ba da kuɗi a ba da shi a karɓe shi a hannu.
Mm.
Akwai ajalan wanda zai ce da a masa lokaci zai bayar zuwa lokacin ana ɗaura auren kuma yi nikahi da ita, shari'a bata hana ba.
Mm. Mm.
Sai dai idan ya hana to shi ma ana ɗaukar matakai akai. Idan ya ce ya hana, ya hana, to shi ma ana iya ɗaukar matakai akai, dole ya biya. Kuma idan ba zai biya ba shi ma ana ɗaukar matakin da ya ce za a kawo wani ɗin auren su. To waɗannan matakai suna zuwa da yawa akan wanda ake raba aure ga ɗa namiji.
Mm.
Da sannan kuma da wanda ya kasance cewa an same shi da mummunar ɗabi'a ko kuma yin ridda, ma'ana ibar musulunci, shi ma ana raba aurensa da mace.
Na'am. Mm.
Idan namiji ya auri mace ya yi fita daga musulunci, ice shi ya bar wannan, ko kuma ya shiga wani tafarki wanda ya saba dokar musulunci, shine wanda yake tabbatar cewa ya bar musulunci, kamar ko ta martaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma duk ana iya raba aurensa da mace.
Na'am. To masu kallon mu, kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata. Kun ji wasu daga cikin manyan dalilai wanda musulunci ke dubawa sannan kuma ya sahale da a raba aure idan an same su daga ɓangaren maza. Za mu kalli ɓangaren mata, abin da in an same su da shi za a iya raba aure ko kuma a saki mace, amma bayan mun karɓi saƙon talla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓenka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku,
Za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu je mu karɓi saƙon talla, kin yi magana akan dalilai daga ɓangaren maza waɗanda musulunci yake kallo tare da raba aure. To daga ɓangaren mata kuma fa?
Masha Allah. Ɓangaren mace matakai ne da yawa namiji yake ɗauka, wanda a wancan cikin guni na kawo muku wasu abubuwa da ake ɗauka idan aka same ta wasu abubuwa na rashin kirki, mijin zai mata wani ƙauracewa, zai ɗauki wani matakin wannan mata nasiha, sai matakin ƙauracewa, sai matakin bugu. To idan ba ta yi wannan ba, to za a ɗauko masu hukunci daga kowane ɓangare nata, za a zauna akan wannan.
Na'am.
To idan aka tabbatar abin da yake cikinta wannan babu gyara, ana iya raba auren.
Na'am.
Sannan shi namiji iya sakin mace idan zargi ya shiga cikinsu, tana wani abin da bai yarda da ita ba, to saki ne. Ka ga matarka tana sata fita unguwa, kana ga su baƙin kaya na kuɗi da ya wuce hankalinka. To idan ka ga wannan zuciya ka tana maka ƙaiƙayi, to ka sakinta shine fa alkhairi.
Na'am.
An yarda domin zargi na raba aure. Ya ga ce ni matata zina take kuma ita to in dai akwai zargin wannan, to shi ma ana raba wannan aure akai.
Na'am.
Sannan ana sakin mace ita ma idan tana ba san darajar mahaifanka ba, ko kuma mahaifanka suka gano wani abu da yake ta illa ne kai ba gani ba su yi sakinta. Mahaifi na iya ba da wani umarni, hujja da kafa da Abdullahi bin Umar da Sayyidina Umar radiyallahu anhuma.
Na'am.
Haka yana iya faruwa kuma a gaban Annabi da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce zai sa hale matar na saki ta. Sannan idan ka kasance cewa kana ba ta tsari da doka, kaga ba ta ita ta tarotsa maka gida ko ta ɓata wasu matan, shi ma ana sa hala mata saki guda ɗaya. Sannan mace idan aka yi duba akan wasu abubuwa nata ko ciwo wanda kai magani kayi ka gaji ba za ka iya ba, ma'ana an same ta a afuwan, shi ma mace ce wacce take cewar an samu matsala daga cikin jikinta.
Na'am.
Akwai wani karnin da ake ciya shine a to karnin shine kamar kawan wanda jiki yake fitowa, kamar wani kashi ne a jikin mace wanda kamar misali an yi aiki da kuma yana cutar ɗa namiji, ko kuwa samunta da warin farji, warin gaba da yake damun ɗa namiji wanda ba zai iya juriya ba, to shi ma ana iya saka alamar ya iya sakinta. Sannan ana sakin mace ta hanyoyi waɗanda suke bujurowa cewar akwai wani tsari da ka shirya wa 'ya'yanka na tarbiyya, to ita kuma babu ta kwata-kwata wannan abun ba za ta yi ba, kuma 'ya'yan sa koyi ta. To idan kana so ka kuɓutar da ɗaya ta kaka sai za ka ita ma ana datsa auren ka ɗore tarbiyyar 'ya'yayanka. Saboda me? In ita ta ƙi gyaruwa, an riga an samu akasi tun farko auren ta, baka irin nazarin da ake yi ba, namiji bai wannan nazarin ba, sai ba ya fara ya ga wannan illar tana nema ta kassara masa gida, ta cutar da shi. To idan ya ga zai wannan, to ana haƙura da abin da yake cewa halal. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce abghadul halal inda Allah at-talaq.
Na'am.
Wato halak abin ki a gurin Allah shine saki. To amma fa halatta, to sai a ɗauki aƙin saboda a kyauta wani abin nan ma ana ai haƙure mata, amma duk a wannan matakai baya wuce saki guda ɗaya wanda ake yi.
Na'am.
So da haka irin waɗannan matakai a shi namiji na iya ɗauka domin ya kuɓutar da 'ya'yayensa, domin 'ya'yansa 'ya'yansa ne, wata tsoka ce daga gare shi wanda da shi za a yi kuka, da shi za a yi farin ciki don 'ya'yan nan sun samu wata matsala. So da haka yake ganin wannan uwa ba ta yi ba, yana iya canja musu wata uwar a madadin wata uwar. Shi ne zai iya sakin da ake mata, kuma shi ma kan sakin iya da nau'i nau'i.
Na'am.
Akwai saki wanda ake cewa sakin da ai Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Ubangiji ke ce ku saki mataye ba tare da kun cutar da su ba. Shi ne ta inda zaka sake ta, wato idan aka ce idan aka ga abin an ga an yi gyaran ba zai ba, to sai a yi shi a wannan, wato sai a shi da ake cewa amsu kuna bi ma'ruf aw faruqu bi ma'ruf, sai a yi sakin da za a yi shi abin da shari'a ta ce, ba duka, ba cin mutunci, ba zagi, inda hali da wata kyauta ba ta musamman. An taɓa wani abin dariya, wani yayi wata irin wannan abin, ya samu abin da yake ganin cewar ba zai gyaru tsakanin shi da ita ba.
Na'am.
Shi ma halin larura ne.
Mm.
Ya iya abin da iya, ya iya abin da iya, abin ba zai yiwu ba. Saboda haka sai yi mata wani sakin da shari'a ta ce ita baya aka ce ya bata gida, ya bata kuɗi dan madaidaicin gida. Sai ce iyayenta ba su da ƙarfi.
Mm.
Ya mata matan nan ta bari an zo cikin mutane bayan an mata da abin da ya ce ta watsa duk wannan kyauta, ta yi masa cin mutunci da abin da ma bai kamata ta faɗa ba duk ta yi. Allah aka ce tana tafiya mata kwana 3 shiga cikin nadama. Wanda suke gidan da aka ba iyayensu wannan ɗin su, wato amana an zama ka a cikin wannan ɗinsu.
Mm. Na'am.
To sai gashi wanda yake da gidan akwai daman shi ya su labarin gadon da suke ciki na dan wata ne daga ciki.
Mm.
Kawai sai aka zo magana kamar wani abin Allah ba wani ɗan tsawon abu aka tsakani kamar da suke faɗa min kwanan nan kaɗan, sai ce su gidan suke so. Uban ya ce bai san ta wannan cin mutunci gaba ɗaya ba, sai ce to wancan kin ga alhamdulillah ya ce Allah ya yi kin ga abu da aka ce ta maimar da duk kayansa.
Mm.
Wan ya ruɗe ya tafi zuwa gurin mijin. Da aka je gun mijin nan, ashe abin da ta yi masa gaban mutane ya masa mummunan ciwo, domin abin ya haɗa har da mahaifiya a cikin faɗin abubuwa wanda bai kamata ma abin da ta sani da mahaifiyarsa wanda bai dace da duk ta yi masa wannan. To shi kuma idan tsuwa ya ce wallahi ba zai ba su wannan ba. To kun ga me ya kawo? An samu zafin zuciya bai yi amfani ba.
Mm. Na'am.
Shi ya abu ce ya yi amfani da abin shari'a ce, ba fa dole shari'a ce ba ta wannan ba.
Mm.
Ya ce yana iya rabuwa da ita bisa dokokin da iga ya yi iya ƙoƙarin abin da zai bai nasara ba. Ya ce ciwo ne, kamar da ke ce zuba jini ce bata ɗauke gare ta ba. Abin da duk aka yi za a yi an yi duk abin da zai iya, ya ba ta kuɗi sosai, kuma ce duk sanda aka nema magani ya zo zai bayar. Amma sai ta bi shi da wannan sau ta amfani da dama da take gani Allah ya bata, domin an samu irin kyan fuska amma kuma an samu larura daga cikin jiki. To wannan kuma kamar ƙalubala ne ga mataye da dukkan wani mai fushi ma.
Na'am.
Duk inda aka ɗauki fushi a ƙarshen shi akhir hu nadam, a ƙarshen fushin nan nadama ce. Shi yasa duk sanda wani abu ya zo mutum ya haƙuri, fa wa amru ila Allah, sai mutum ya miƙa al'amarin sai zuwa ga Allah, sai ga aqibatul am, sai ga ƙarshen al'amarin nan a wasu sai samu nasara, sai ga cewa ya samu cin nasara ne da dace a ciki. Ana samun irin waɗannan da yawa suna faruwa akan ma'aurata waɗanda ba sa fuskantar irin wannan. Namiji mai hankali baya sakin mace nan zai aure, bai san wa ika ba.
Mm. Na'am.
Wannan babban kuskure kenan. Haka mace mai hankali ba ta ne ba a saka ta za kawo aure, ba sai za ta faɗa ba. Haƙuri ake da juna har akai ga cin nasara. Shi yasa hanyoyin dajiye rashin mutuwa aure shi ma za mu ji shi nan gaba insha Allah.
Mm.
San duk Malam Abubakar da tane so za a ji wanda zai hana ma a ce a mutu auren ya mutu.
Mm. Na'am. To, saboda lokaci dole a nan za mu ɗan gimtse, duk da dai yau ba tsaraba ban ga tsarabar mutane.
Ita baki ɗaya. Yau mu ɗauko ba.
Eh, to a wannan.
Lokacin mu kuma mun cinye. Ta ɗaya ce dai wanda muke so wannan mataye masu koke-koke irin gyaran jikinsu, su mai tsohuwar yarinya, su mai dada da yarinya ƙalƙaleliya wanda ake iya fata, wanda muka yi shi ake kwaɓa shi ruwan ɗumi a shafe jiki da shi, wanda muka yi haɗin sa za a ce mishi ɗan Sudan.
Mm. Mm.
To wanda yake yana kan insha Allah mace ta za ta samu kyan jikinta, za ta ga ta yi haske, ba hasken wai bleaching ba ne, haske ne wanda ke zuwa natural, zaki kyau a cikin sa. Shi ya so ɗaga muku, amma sa ban ɗaga shi ba, ba a kawo irin sitikar jikinsa ba, sai ɗazu da haka ba dama a ce an saka shi an gani, amma dai kun yi shi da baki za a ɗauka shi ya gan shi an haɗa shi, mace ta kwaɓe ta gyara za ta ga ta yi ƙalƙal ta yi gwanin sha'awa.
Mm.
Mun kullum so muke gidan aure ita shayin ana samun zaman lafiya, duk mazan nan ku kakkame min su a hannu, abin da muke so kenan.
To muna godiya wannan lokaci, sai ki sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba, sai mu ji waɗanne dalilai ne waɗanda ake iya samun sakin a wannan lokaci kuma wanda bai kamata a ce an samu sakin ba, da kuma hanyoyin da za a bi a gyara daga kowane ɓangare maza da mata. A wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallon mu.
To ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya nuna sati na gaba mu ƙara ɗora akan dai abin da za ku ta haƙuri da mu dai, ana tafiya kaɗan kaɗan, abin da aka tsinta a haƙuri wanda bai zo ba, kuma da malaman mu a ta haƙuri, abu ne ya shigo dai abin da ya sauka shi za a dinga ba da shi da farko, da fatan Allah ya sa mu dace.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malama Fatima Nabulsi Bako MFR kenan, malama ta sallah da muka tattauna da ita a cikin wannan shiri na sirrin ma'aurata. Kun ji batun da muka tattauna da ita dangane da dalilai da suke haifar da saki a musulunci. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A madadinta da wanda ya sada mu da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai Amina Muhammad Tahir. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya yarda. Bisalam.